An tabbatar da cewa hasashen komawar ɗan wasa Vinicius Junior zuwa Saudi Arabia, hakan ba zai faru ba a wannan kasuwar ta bazara. An bayyana cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Brazil zai zauna a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda jaridar The Athletic ta bayyana. Haka zalika, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba za ta sayi ɗan wasa Rodri na Manchester City a wannan kasuwar ba, inji jaridar The Athletic ɗin. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na shirin kammala yarjejeniyar siyan ɗan wasa Alexander Isak a wannan makon kan kuɗi sama da fan miliyan 110 gami da ƙari. Tuni dai Liverpool da ɗan wasan suka amince da yarjejeniya bisa ƙa'ida kan sharɗin sirri na albashi da kwantiragi, kamar yadda aka rawaito a baya. Isak ya riga ya amince da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool kuma yana jiran a kammala yarjejeniyar tasa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig akan batun siyan ɗan wasa Xavi Simons. An bayyana cewa ƙungiyar ta Blue na da ƙwarin gwiwar kammala cinikin ɗan wasan a cikin kwanaki masu zuwa. A hukumance, tuni kuma aka tabbatar ɗan wasan baya Raul Asensio ya zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ƙungiyar farko. A baya, ɗan wasan yana ƙarƙashin lasisin ƙaramar ƙungiyar Castilla, amma yanzu an haɓaka matsayinsa zuwa babbar ƙungiyar farko bayan buga kakar wasansa ta farko mai matuƙar ban kyawu.